بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato za mu ɗau wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi za mu tattauna a kai, wanda yake ɗauke da wasu wasiyoyi guda uku, waɗanda wato duk wanda Allah ya datar ya iya riƙo da wannan wasiyoyin, to ya samu wato rayuwa mai kyau duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi don ya shiryar da mu ne yadda za mu rayu rayuwa mai kyau a nan duniya, mu kuma samu rayuwa mai kyau gobe kiyama. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mai. Ba wani abu da yake zai kai mu ga wato nasara a nan duniya ya kuma kai mu ga nasara gobe kiyama face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan abin, ya nuna mana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana, yake cewa wato ana lakum bi manzilatil walid, yake cewa wato tamkar uba nake a gare ku. Mana yadda wato uba ba zai ga wani abu da zai amfani ɗan shi ya ƙyale bai faɗa mai ba, kuma ba zai ga wani abu da zai cutar da ɗan shi ya ƙyale ya ki faɗa mai ya nisanci wannan abun ba, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci al'umma shi. Shi yasa wato idan kana son ka ci nasara a nan duniya ka kuma ci nasara gobe kiyama, to ba ka da hanyar da ya kamata ka bi da ta wuce ka yi riƙo da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin bai bar komai ba. A wannan hadisi, kamar yadda na faɗa, hadisi ne sananne wanda mun karanta shi, mun maimaita shi, mun ma karantar da shi ba su biyu ba su biyu ba. To amma dai a sigar wato tunatarwa, wato mu tunatar da kanmu, mu tunatar da juna wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa zan wato ambaci wannan hadisi. A wannan hadisin yana nan a cikin wato wani littafi da yake kusa da mu, wannan al-Arba'un an-Nawawiyya, wanda kowa ya karanta wannan littafin, kuma kowa ya san wannan littafin, kuma kowa ya san hadisan da suke ciki. Kuma girman wannan littafin wato a cikin littattafan musulunci, wato duk wani ɗalibin ilimi ya san yadda yake, saboda wato zama malamai suka yi suka tato hadisan da wato suka gangame manya-manyan abubuwan da suke da alaƙa da addini, suka tattaro su suka sa su a wuri guda, wanda Ibn Salah rahimahullah shi ya fara, Imamun Nawawi ya zo ya tattara abin da Ibn Salah ya kawo, shi kuma ya ƙara a kai. Sannan Ibn Rajab al-Hanbali shi ma ya zo ya sake ƙarawa, suka kai hadisai 50, waɗanda hadisai ne da kusan duk wani babi na shari'a wato sun taɓo wani abu da yake da alaƙa da shi. Kuma hadisai da ake musu lakabi da jawami'ul kalim, ma'ana hadisi da yake wato kalmomi ne ‘yan kaɗan, amma ya ƙunshi bayanai masu yawan gaske, ya ƙunshi fa'idoji masu yawan gaske. A wannan hadisin shi ne hadisin da Imamun Nawawi ke cewa an Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wannan shine hadisin da Allah da za mu dan yi magana ko da ya taƙaice shi ne game da abin da ya kunsa. Da farko, wannan hadisin hadisi ne da Imam Tirmidhi ne kadai ya rawaito shi a cikin ashabul kutub sita gaba ɗaya, shi kadai ne ya rawaite shi. Sannan da ya rawaito shi, ya rawaito shi a gun sahabbai guda biyu, Abu Dharr al-Ghifari da kuma Mu'adh ibn Jabal. Ya ambaci lafazin Mu'adh ibn Jabal, afwan, lafazin Abu Dharr al-Ghifari. Da ya zo ambatan wato lafazin da Mu'adh ibn Jabal ya rawaito, sai ce kawai wato ya rawaito da lafazin da ya kama da wato na shi Abu Dharr al-Ghifari. Sannan sai ya ta'aliki a kan hadisin, yake cewa Mahmud ibn Ghailan, ɗaya daga cikin malaman shi.
Ya yi magana cewa wato wannan hadisin na Abu Dharr ne, ba na Mu'adh bin Jabal ba ne. Ma'ana wani daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin ne yayi kuskure sai danganta shi ga Mu'adh bin Jabal, alhalin hadisi ne na Abu Dharr al-Ghifari. Sannan ya yi ta'aliki akan hadisin yake cewa hadithun hasan, a wata riwayar hadithun hasan sahih, ma'ana dai inganta hadisin, wanda mun san inganta wani Imam Tirmidhi ba ko yaushe ba ne take zama ta dace da maganganun sauran malamai. Shi yasa akwai malaman da wato suka da'afa wannan hadisin, suka ce hadisin ta duk hanyoyin da ya biyo bai inganta ba. Akwai kuma malaman da aka samu wato suka ce hanyoyin nan da hadisin ya biyo idan aka haɗa su za su iya ƙarfafa juna har su kai ga wato hadisin za a iya wato kafa hujja da shi, ma'ana ya zama hadisin hasan da ghairihi kenan. Abubuwan da hadisin ya kunsa, ma'ana ko da ba a samu wasu malaman da wato suka ƙarfafa wasu daga cikin hanyoyin hadisin ba, ma'anar da ya kunsa wato ta zo a hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daban-daban da ma wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Kamar misali Allah ta'ala ya ce wa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wanda idan ka kalli wato ayoyin zaka ga kusan wasiyoyin nan guda uku akwai su a ƙunshi a cikin ayoyin. Kaga ayoyin sun ƙarfafa abin da hadisin yake ɗauke da shi kenan. Shi yasa kusan duk hadisan da Imam Nawawi ya ambata a cikin littafin zaka ga babu hadisin da ko da a sanadin shi bai inganta ba wanda bai da abin da yake ƙarfafa shi. Wasiya ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt. Yake cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Kalmar taqwa wato kalma ce da kowa ya san me take nufi. Ma'ana ita shine tsoron Allah subhanahu wataala. Wanda malaman larabci suna cewa asalin wannan kalmar an ɗauko ta ne daga waƙa yaƙi wiqayatan, da aka wato sanya kalmar akan wazanin ifta'ala shine sai ya koma ittaqa, waqa yaqi sai kuma ittaqa, wanda alwiqaya ana nufin kariya. Saboda haka idan aka ce ittaqa ala wazn ifta'ala, ma'ana ya sa kariya, wanda malamai suna fassara ta da cewa shine wato ka sanya kariya tsakaninka da azabar Allah subhanahu wataala. Ka sanya kariya tsakaninka da azabar Allah subhanahu wataala ta hanyar wato ka aikata abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, ka kuma nisanci abin da Allah subhanahu wataala ya hani da shi. Wannan a taƙaice shine ma'anar wato jin tsoron Allah. Ya zama akwai wata kariya da ka sanya tsakaninka da azabar Allah, wanda in kai abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, ka kuma nisanci abin da Allah subhanahu wataala ya hani da shi, to ka sa wa kanka wannan kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin wato ya faɗa mana cewa wannan tsoron Allah abu ne da ake son mu yi shi a ko'ina muke. Ma'ana a kowane yanayi muka samu kanmu, a ko'ina muka samu kanmu, ana son wato mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kenan a kowane irin abu da kake yi akwai tsoron Allah, ko kuma akwai abin da za ka yi wanda shi ne tsoron Allah a wannan abu. Kuma ana son ka yi wannan abun don ya zama kariya tsakaninka da azabar Allah subhanahu wataala. Wanda ya nuna kenan ba wai ana son kawai ka ji tsoron Allah ba ne a harkokinka da suka shafi abin da kake a masallaci, ko kuma a wani abu da kake yi a wani gu na musamman. A ko'ina rayuwarka gaba ɗayanta ana so ya zama tsoron Allah subhanahu wataala shi yake mata jagora. Kenan Bauta ka ga Allah subhanahu wataala, ana son ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wanda tsoron Allah subhanahu wataala a bauta shine ka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kar ka yadda ka ƙirƙiri wani abu ka shigo da shi cikin wannan bautar. Kada ka yadda kuma ka wato saba wa Allah subhanahu wataala, ka ƙi yin abin da ya ce ka yi. Idan ka yi wannan a harkar bauta, to ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka kuma sanya wato kariya tsakaninka da azabar Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren. A ɓangaren abin da ya shafi wato harkokinka, misali a ce harkar kasuwanci, akwai abin da shari'a ta tsara yadda ake so kai wannan kasuwanci. To tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren shine ka bi tsarin da shari'a ta tsara a wannan kasuwancin da kake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya bayyana mana yadda ake son ya zama mutum ya kasance a harkar ta kasuwa, ya zama mai gaskiya ne, ma'ana baya wato ƙarerai a cikin kasuwancin shi, baya ɓoye aibin kayan da yake siyarwa, baya dukan hancin mutane saboda kawai yana ganin ba san wato wannan kadarar ya take ba, baya yin wani abu wato na istiglali inda zai yi amfani da wani abu da wato dama da ya samu ya cutar da al'umma ko ya cutar da mutane. Wanda idan mutum ya yi wannan, to ya ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren na wato wannan kasuwancin da yake da shi. Idan alal misali mutum Allah subhanahu wataala ya sanya yana sai da wani kaya ne da al'umma take yawan amfanuwa da shi, to ba zai yi amfani da wannan damar ganin cewa al'umma tana tsananin buƙatar wannan abin, yi ta ɗora wa al'umma wahala, yi ta ƙara wa al'umma kuɗi don kawai shi ya wadatu, ko da al'umma za ta shiga cikin wuta saboda tsananin wahala. Idan mutum wato ya kula da wannan, to ya ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren. Amma idan da mutum wato zai yi amfani da damar da yake da ita, ya ta musguna wa mutane, ya ta cutar da su a wannan harkar, to hakika wato bai ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren ba. Da haka abin da Allah subhanahu wataala ya rattaba na wato irin hukuma da zai yi wa wanda ya saba a wannan ɓangaren, Allah subhanahu wataala zai yi wannan hukuma, kuma bai yi amfani da wannan wasiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake ba, domin a wannan ɓangaren bai tsoron Allah ba. A wajen ta'amuli da mutum zai yi da matar shi, akwai tsarin da shari'a ta tsara. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana yadda mutum zai ta'amuli da iyalin shi, ya bayyana haƙoƙin da iyali suke da shi akan mutum, ya kuma bayyana haƙoƙin da shi ma yake da shi akan wannan iyalin nashi. To ya ba da wannan haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora akan shi, ya sauke shi game da iyalin shi, to shine zai zamo ya ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren. Haka nan ita ma iyalin ta ba da haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora a kanta dangane da mu'amalarta da mijinta, shine zai zamo ta ji tsoron Allah a wannan ɓangaren. Idan ta yi haka, ta sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mata. Hakan shi ma idan ya yi, ya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mai, kuma ya yi amfani da wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan ɓangaren. A kowane ɓangare, wato duk wani ɓangare da zaka iya tunowa da yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam, tunda musulunci bai bar komai ba. In zama ne akan hanya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya ladabin zama akan hanya yake. Kana zaune a daba, Annabi ya nuna mana idan kana zaune a daba ka kame idanka, banda yawan kalle-kalle, kame bakinka, kada ka cutar da waɗanda suka zo wucewa. Idan wani yana buƙatar a nuna mai hanya, ka ba shi wannan wato abin da yake nema ɗin. To ka yi wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na yadda ake zama a majalisa, shi ma shi ne wato amfani da wannan wasiyar ta ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren. Idan ka je ɓangaren mu'amala da iyaye, ka tsaya ka yi mu'amala da su yadda Allah subhanahu wataala ya tsara, to shine ka sauke nauyin da yake wannan ɓangaren. Mu'amala da 'ya'ya, su ma suna da nasu haƙoƙi akan iyaye, ka tsaya ka sauke wajibin da Allah subhanahu wataala ya ɗora ma akan ka da 'ya'yanka, Ciyar da su, tufatar da su gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka, tarbiyyatar da su da kare su daga duk abin da zai kai ƙarshe wato su fada ga azabar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake faɗa wa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Idan kai wannan wajibin, to ka ji tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren, ka sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka, kuma ka yi amfani da wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowane ɓangare za ka yi tuno da ɓangarorin rayuwa ba su ƙirƙiru ba, kuma shari'a ba abin da ta bari. Shari'a ta musulunci comprehensive abu ne, ba wani ɓangare da ta bari, sai dai idan baka nemi sanin mai shari'a ta tsara a wannan ɓangaren ba. Don haka ka tsaya ka nemi wato sanin tsarin shari'a akan kowane abu da za ka yi, don ya zama ka yi wasiyar ko kuma ka yi amfani da wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan ɓangaren. Ittaqullaha ko kuma ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala a duk inda kake. Amfani da wannan wasiyar, wato idan Allah subhanahu wataala ya datar da kai ka iya yin amfani da wannan wasiyar a kowane ɓangare ne na rayuwarka, to rayuwarka ce za ta yi kyau. Tun daga wato mu'amalarka da Allah subhanahu wataala zai zama ta yi kyau, ta inganta. Domin dama abin da yake nisantar da ɗan adam ya lalata mu'amalar shi da Allah subhanahu wataala shi ne saba wa Allah subhanahu wataala. To jin tsoron Allah subhanahu wataala a wannan ɓangaren shi ne kai abin da yake so, kamar abin da baya so. Kaga alaƙarka da Allah subhanahu wataala ta inganta. Da zarar alaƙarka da Allah subhanahu wataala ta inganta, ka ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wataala, wanda kusanci ga Allah subhanahu wataala shi zai daga darajarka har ya sanya ka wato a cikin manya-manyan waliyan Allah subhanahu wataala. Domin kamar yadda muka sani, a walittaka ta gaskiya ana samun ta ne wato idan ya zama mutum wato ya yi imani kuma ya ci tsoron Allah subhanahu wataala. Kaga wasiyar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam dama da mu'mini yake, dama akwai imani. To idan ka samu wannan ɓangaren na biyu shine ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ya zamo kayi wannan abun ka kuma riko da shi, kaga kenan ka samu wata daraja a walitaka wato da kusanci ga Allah subhanahu wataala. Kuma gwargwadon yadda ka ƙara samun ci gaba a wannan ɓangaren, wato za ka ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wataala har ya kai ga wato ka kai matsayin yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a shahararren hadisin nan al-Qudsi, wanda Allah yake cewa wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawana ba zai nemi kusanci gare ni ba da wani abu da nake ƙauna fiye da komai kamar yayi riko da abin da na wajabta mai. Yake cewa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba bayan yayi wajibai yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar yin abin da yake wato na fulfuli har sai na ƙaunaci wannan bawan. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ce idan na ƙaunaci bawa, to zan zamo ni ne jin shi da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Zan zamo ni ne ganin shi da yake gani da shi. Wa yadahu allati yubtishu biha, da kuma wato kafar shi, afwan, da hannun shi wanda da shi yake damkar abubuwa. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kafar shi da ita yake wato takawa ya je gurare. Allah ce wala in sa'alani la u'tiyanna. Allah ya rantsi ya ce wallahi in ya roƙe ni wani abu sai na bashi wannan abu. Wala in ista'adani la u'idanna. Haka nan idan ya nemi in bashi kariya daga wani abu, Allah ya rantsi ya ce zan bashi kariya daga wannan abu. Ta hanyar me mutum ya samu wannan abu? Ta hanyar bin wannan wasiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ittaqillaha haythu ma kunt, wanda Allah subhanahu wataala zai bashi kariya daga kowane abu. Inda zai zamo ganin shi Allah zai kare ganin, ba zai ga abin da Allah subhanahu wataala baya so ba. Jin shi Allah zai kare jin, ba zai ji abin da Allah subhanahu wataala baya so ba. Haka nan kafar shi, haka nan hannun shi, ba zai yi amfani da su A inda Allah subhanahu wata'ala baya so a yi amfani da su ba. A gani wanda ya zamo ya haɗa wannan, kasan cewa ne in ana maganar kiyama, to shi baya cikin waɗanda za su lura tashin kiyama suna tashin hankali. Tunda Allah ya kare mai duk wasu abubuwan da suke kawo mutum matsala a duniya da kuma matsala gobe kiyama, jin shi, ganin shi, da kuma wato hannun shi da kafar shi. Domin duk da waɗannan gabbai ne mutum wato yake tashi ya je ya yi ayyukan da Allah subhanahu wataala baya so, shi kuma ya yi amfani da wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu kariya daga Allah subhanahu wataala. To a nan duniya ma, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana, wannan bawan zai samu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ce wa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da wani abin da za su ji tsoro, sannan ba su da wani abin da za su yi bakin ciki a kai. Waɗanda wato ya zamo sun ce rabbuna Allah, sannan kuma suka tsaya akan wannan abin da suka faɗa, ma'ana suka yi riko da umarnin Allah subhanahu wataala, to da izinin Allah subhanahu wataala a nan duniya baki ɗaya ba su da tashin hankali, ba su da kuma wani abin da zai firgita su. Wanda manyan abin da suke kawo mutum wato cikas a rayuwar ta duniya, komai samun shi shine tashin hankali da kuma tsoro. To shi Allah subhanahu wataala ya kare shi. A ga duniya da lahira ta hanyar ɗabbaka wannan wasiyar ta da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka samu wato tsira. A wasiya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhu. A wasiya ta farko, an umarce ka da ka yi riko da abin da Allah ya ce ka yi riko da shi, ka nisanci abin da ya hana. Allah subhanahu wataala ya san abin da ya halitta, ya san mu, ya san cewa wato muna da rauni. Ba zai taɓa yiwuwa a ce a matsayin ɗan adam a ce ban taɓa kuskure ba, ban taɓa yin wani laifi ba. Wani lokacin ma saboda rauni ya ɗan adam da gangan zan yi wani laifin, ba wai wato zamewa kafa za ta yi kuskure ne wannan laifin ba. To Allah subhanahu wataala ra'ufur rahim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna mana idan an samu wannan matsalar, to kar ka ɗauka cewa alaƙarka da Allah ta riga ta wargaje kenan. Ka yi wani kuskure, ka yi wani laifi, ka ce shikenan ai ta wata gare da haka kawai bar ma a wato saki hanyar gaba ɗaya kawai a kama wannan, domin alaƙata ta lalace, ina da matsala da Allah ba ta shi yawa ban samu tsira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana yadda ake gyara alaƙa, wanda Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan a ayoyin da muka karanta waɗanda suke ƙarfafa wannan hadisi. Yake cewa walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atbi'i sayyi'ata alhasana. Ma'ana da kafa za ta zame kai wani aikin da ba shi ba ne wato aikin da ya dace kai, ko ka ƙi yin wani umarni da Allah ya ce kai, ko kuma ka je ka yi wani laifin da Allah subhanahu wataala ya hana ka, to ga hanyar da za ka dawo. Shine wato ka bi bayan wannan mummunan aikin da kyakkyawan aiki. Ka yi mummunan aiki, to yi ƙoƙari ka yi kyakkyawan aikin da zai zo ya rufe shi. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamhuha, sai wannan kyakkyawan aiki ya shafe wannan mummunan da ka yi. Me ake nufi da kyakkyawan aiki a wannan hadisin? Shin ana nufin wato tuba ce kawai ita ce kyakkyawan aikin, ko kuma ba tuba ake nufi ba? Kowane irin aiki idan ka yi shi zai iya shafe wannan laifin da ka yi, ya zama ma kamar baka yi wannan laifin ba. Malamai suna kasa wato ayyuka da mutum yake aikatawa na laifi zuwa kashi biyu. Akwai as-sagha'ir, akwai al-kaba'ir. Akwai manya-manyan laifuffuka, akwai kuma ƙananan laifuffuka. Wanda manya-manyan laifuffuka ana buƙatar wato mutum ya zauna musamman ya tuba idan ya yi su. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum.
Mana idan kuka nisanci manya-manyan laifukan da aka hana ku, to Allah subhanahu wataala zai yafe muku ƙananan da kuka aikata. Haka idan ka yi wani mummunan laifi, wani babban laifi, ko ya girma wannan laifin yake, ka dawo ka tuba ga Allah subhanahu wataala, wanda wannan tuban tana cikin wato wa atbi'is sayyi'ata alhasana, domin aiki ne kyakkyawa yin wannan tuban. Idan ka zo kai wannan tuban, to za ta biyo bayan wannan mummunan ta share shi tamkar ma baka taɓa aikata shi ba. Kaga kenan idan kai mummunan aiki, to ka yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah subhanahu wataala da ya yafe maka wannan aikin da kai, sai ka ga wato alaƙar take tsakaninka ga Allah da Allah subhanahu wataala ta sake dawowa ta gyaru, bal ƙila ma ta gyaru fiye da yadda take kafin kai wannan laifin. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa wani lokacin mutum zai iya yin wani mummunan aiki wanda zai zamo sanadin da zai iya ma kai shi ga aljanna. Domin me? Ya yi mummunan aiki, ya tuno girman wanda ya sabawa, ya zo ya ta tuba, ya ta tuba, ya ta neman gafara Allah subhanahu wataala. Kullum yana cikin tsoro ila Allah subhanahu wataala bai karɓi wannan tuban ba. Haka kullum yana ta ya shafe duk wani laifi da ya yi, ƙarshe ma wato wannan kyakkyawan aikin da ya aikata bayan wannan mummunan, sai kaga ya zamo sanadin shiga shi aljanna ranar tashin kiyama. Da haka a duk lokacin da ka yi wani mummunan aiki, ƙafarka ta zame, wato ƙofar dawowa tana nan. Matuƙar dai wato baka hango mala'ikan mutuwa ya zo ba, to ƙofar dawowa tana nan, shine ka aikata kyawawan ayyuka. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiryar da mu cewa mu yawaita kyakkyawan aiki, domin dai kamar yadda muka sani, zai wahala a ce rana ta fito ta faɗi a ce baka yi wani dan wato wani dan kuskure ko mun kankanta shi ba, zai wahala. Kaga kenan ana son ka yawaita kyakkyawan aiki, kai ta yi, kai ta yi, saboda waɗancan ayyukan da kake yi da suke na laifi, wanda wani lokacin ma wato saboda irin gafala da muke da ita, ka yi ma mummunan aikin amma ba ma ka je a cikin ka cewa ka yi laifi, saboda aikin ya zamo jiki, an saba kawai ana yin shi, kana ganin ai normal abu ne. To dan ka rabu da wannan mummunan aikin wanda zai iya kawo ma cikas gobe kiyama, ka yawaita kyawawan ayyuka. Duk damar da ka samu da za ka yi wani kyakkyawan aiki, ko mun kankanta wannan damar, kai kai wasa da ita, ka yawaita, saboda wannan kyakkyawan aiki ya shafa mummuna, idan ka zo tashin kiyama kada ya kawo ma cikas. Wannan ita ce wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ta biyu, wanda ita ba wannan wasiyar idan ka riƙe ta, to alkhairin da yake cikin ta tun a nan duniya kafin ma ka je gobe kiyama ba kankani ba ne. Idan kai kyakkyawan aiki, duk lokacin da kai wani kyakkyawan aiki, Allah subhanahu wataala yana ƙara ɗaga darajar kai, kana ƙara wato daraja ne a wurin Allah subhanahu wataala. Kuma duk lokacin da kai wani kyakkyawan aiki, wato wannan kyakkyawan aiki idan Allah subhanahu wataala ya karɓe shi, zaka ga wato zai ƙara wato jawo wato kan sake wani kyakkyawan aikin ne, wanda wannan kyakkyawan aikin yau ka yi ɗaya, gobe ka yi biyu, ka ƙara, ka sake yin wani, ka sake yin wani, shine zaka ga ya zo ya taru ran tashin kiyama. Ka zo ka ga wasu manya-manyan wato duwatsu na wato aikin alkhairi waɗanda ka yi, wanda idan an zo wajen mizani, an riga wato an zo mizani, an sanya ayyukanka a mizani, ka yi ayyuka masu yawan gaske, baka da wannan matsala a wannan wajen. An zo tsallaka siradi, wanda mun san wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, aikinka yana da tasiri akan yadda zaka tsallaka siradi. Akwai wanda zai tsallaka kamar kiftawa ido, akwai wanda zai tsallaka wato kamar wato saurin me ake cewa walƙiya, akwai wanda kaman wato gudun iska, akwai wanda kaman tafiyar wato ingarmar doki, akwai wanda tamkar wato tafiyar raƙumi, akwai wanda kaman wato tafiya irin ta ɗan adam a guje, akwai wanda ma zai zo jin ciki yake yi.
Wanda duk ayyukan da suka aikata ne suka yi wannan tasiri. Kaga idan ya zamo duk lokacin da kai laifi, kai kuskure, za ka zo ka yi ta ayyukan alkhairi bayan shi, kaga ka binne wannan aikin mummuna da kai, ka kuma ƙara wa kanka kyawawan ayyuka wanda zai yi tasiri wajen irin sakamakon da za ka gani a ranar gobe kiyama. Kai hatta in ka shiga aljanna, kamar yadda muka sani, kyawawan ayyukan ka suna da tasiri wajen a ina za ka kasance aljanna. Shin za ka kasance cikin 'yan ƙasa-ƙasa ne talakawan aljanna, ko kuma cikin masu arziki na aljanna? Aikinka ne zai yi tasiri a wannan. Wanda kuma amfani da wannan wasiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato zai maka amfani tun a nan duniya kafin ka je wato kiyama kenan. A wasiya ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Waɗancan abubuwan duk da aka ambata na farko da na biyu, duk da cewa shi ma wato akwai alaƙa da ke tsakaninka da Allah subhanahu wataala wanda za ta shiga ciki, akwai alaƙa take tsakaninka da mutane wanda za ta shiga ciki. To amma wannan wasiyar musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware ta don yi magana game da alaƙar ka tsakaninka da mutane. Dan alaƙar ka ta yi kyau tsakaninka da Allah subhanahu wataala baya nufin ka munana alaƙa tsakaninka da mutane. ‘Yan uwanka da kake rayuwa da su, kyautata alaƙar ka tsakaninka da su shi ma yana da tasiri, kuma yana daga cikin ɗabi'u na muminai, bale yana daga cikin abubuwa ma da za su ɗaukaka darajar ka ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi mu'amala da mutane, ka mu'amalance su da kyawawan ɗabi'u. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Menene khuluqul hasan? Malamai sun fassara shi da abubuwa guda uku. Abu na farko suke cewa badlun nada. Badlu annada. Annada abin da ake nufi shine wato dan maiko da kake da shi. Asalin ma'anar kalmar nada tana nufin raba. Mun san raba wanda take sauka idan wato cikin dare, wanda tana da ɗan danshi danshi, wanda Larabawa kuma suna amfani da kalmar suna nufin wato arziki, dukiya, nada. Amma asalin ma'anarta shine raba. To badlun nada a nan ana nufin arziki ne, ma'ana ka fitar da abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka, ka bayar ga mutane, ka ba waɗanda suke da buƙatar wannan abu, ka taimaka musu da shi. Allah subhanahu wataala da ya tashi halittar mu ya yi mu daban-daban, ya yi wani yana da shi, wani bai da shi, wani wato mai kuɗi ne sosai, wani tsakatsaki, wanda duk wannan ba wai Allah subhanahu wataala ya yi shi ba ne haka kawai, akwai hikima. Wanda kuma wannan hikimar ita ce don mu samu mu iya rayuwa. Wannan abu mun sha wato jin shi a lokuta da dama, da cewa Allah subhanahu wataala ya bambanta tsakaninmu ne saboda mu iya rayuwa. Domin inda bai bambanta tsakaninmu ba, da rayuwar ma ba ta iya yiwuwa ba. Allah na faɗa mana a cikin suratul Zukhruf, Allah na cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka karkasa musu, muka raba musu yadda za su rayu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Muka daga wasu bisa wasu, wana wasu suka fi wasu wajen arziki, wajen matsayi, wajen girma, don ya zama wato sashi ya iya amfanuwa da sashi, sashi ya iya ɗaukar sashi ya mai wani hidima, ya mai wani aiki. Abin da ake nufi a nan shi ne, mu 'yan adam Allah ya yi mu daban-daban wajen abin da muka kware a kai, kowa da irin ɓangaren da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi tashi kwarewa. Wajen abin da muka mallaka, kowa da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka mai. Haka nan wajen yawan abin da muka mallaka, kowa da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da Allah subhanahu wa ta'ala dukanmu ya yi mu, dukanmu gaba ɗaya, duk kowa mai kuɗi. Dukanmu a duniya a ce babu wani talaka, kowa mai kuɗi ne, da rayuwar gaba ɗaya ba ta yi ba. Ba zai taɓa yiwa iya rayuwa haka ba. Domin yanzu ni ina da kuɗi, Kai ma kana da shi, wancan ma yana da shi. Idan na buƙaci wani abu, kana buƙatar kuɗi na ne? Baka buƙata. Ta ya za a yi ka zo ka min wani abu da nake buƙata? Yanzu ina buƙatar misali a gina min gida. Wa zai gina min wannan gidan? Ba wanda yake buƙatar kuɗi na. Ta haka sai dai in tashi in gina gidan da kaina, in dai har ina son in zauna. In ba haka ba kuma in je ƙarƙashin bishiya in je in kwanta. Amma dai ba wanda yake buƙatar arziki na, balle ma ya zo har ya gina gidan in ɗau wani abu bashi. Mota da nake hawa, idan da Allah subhanahu wataala duk ya yi mu kai ɗaya, da ba ma wanda zai tsaya yana wani ɓata lokacin shi, ya zauna yana ta wani tunani ya za a ƙirƙiro mota don ya ɗan samu wani abin hannun shi. Ba wanda zai yi wani tunanin wai ya je ya saro mota don ya zo ya siya don ya ɗan samu wani abu. Yana da duk abin da yake buƙata na dukiya. Kaga kenan rayuwa ba ta ba haka ba. Idan da za a wato samu wani yanayi, misali a ce masanka ya cika, matsayi na gidanka ya cika, ba wanda zai zo ya kwashe ba, sai dai ka je ka kwashe abinka da kanka. Akwai mutumin da zai iya yi wa kanshi komai na rayuwa? Ba wanda zai iya. Ba wanda zai iya wa kanshi komai na rayuwa. To Allah saboda rahama sai ya bambanta mu. Wannan ya yi abu kaza, wancan ya yi abu kaza, wannan yana da dukiya amma kila akwai abubuwa da yawa da bai iya ba. Wancan kuma bai da dukiya amma Allah ya ba shi ƙwarewa a ɓangare kaza da ɓangare kaza. Wannan mai dukiyar zai zo ya nemi wannan ya taimaka mai da wannan ƙwarewar da Allah subhanahu wataala ya ba shi, ya zo ya mai, shi ya amfana da ƙwarewar shi, shi kuma ya amfana da abin da Allah subhanahu wataala ya hore mai na arziki. Haka Allah ya tsara rayuwar saboda ta tafi. Sannan wannan yanayin da Allah subhanahu wataala ya yi ya sanya shi wata hanya da za mu yi wata ibada mai girma. Shi ne ibadar ciyarwa da kuma taimakawa, wanda mun san wato girman wannan ibadar da kuma yadda take kai mutum zuwa ga rahmar Allah subhanahu wataala idan Allah ya datar da shi. To idan Allah subhanahu wataala ya sa kana da shi, tunda Allah ya bambanta mu, to yi ƙoƙari tsakaninka da mutane wanda kake mu'amala da su, idan buƙata ta kama to ɗauka ka bayar daga abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Wannan yana daga cikin kyautata mu'amalarka da mutane. Kada ka wato ɗaura bakin jaka, ka tsuke bakin aljihu mutanen da kake tare da su, imma iyali ko kuma ‘yan uwa ko makamantan wannan, suna da wata buƙata a gunka, ka ƙi ba su wannan buƙata. Idan ka yi haka, ba ka yi amfani da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wasiyar da ya yi da cewa wa khaliqin nas bi khuluqin hasan ba. Domin daga cikin al-khuluqul hasan akwai badlun nada, wato ka ba da abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka ga waɗanda suke da buƙatar wannan abu. Idan an ambaci wannan ɓangaren fil ghalib, iri na iri na sai mu tunanin cewa ba da mu ake yi ba, ana yi ne da Alhaji wani, da Alhaji wani, da Alhaji wani, wanda kuma wannan ba haka ba ne. Da kai da Alhaji wani kowa na da irin abin da zai iya taimakawa da shi. A duk yanayin da kake, akwai wanda za ka samu yana ƙasa da kai, bai kai ka a samu ba. ‘Yan naira 10 nan da kake ganin bata kai komai ba, akwai wanda za ka iya ɗauka ka bashi a wannan lokacin ta biya mai wata buƙata mai girma. To idan Allah ya hore maka, wato wajen kyautata mu'amalarka da mutane, ka cire cikin abin da Allah ya baka ka bayar. Bazlun nada. Na sannan a ma'ana ta biyu da aka bawa wato wannan kalma ta al-khulqul hasan shine wato kafful adha. Kafful adha ma'ana ka kame kanka, ka ƙi yin duk wani abin da ka san zai cutar da wani, ko ya wannan abin yake. Ma'ana ka kare mutane daga cutarwarka. Kamar yadda muka sani, duk inda aka zo aka zauna tare, dole akwai abin da kai ka san kai ka musgunawa ne, ka musguna ko makwabcinka ne ko abokin tarayyarka ne a wani abu, ka san cewa da na yi wannan abu wato na musgunawa ne.
To yana daga cikin khuluqul hasan ka kame kanka daga cutar da waɗannan wato mutanen da kake tare da su. Abu na uku shine as-sabr 'ala al-adha. Ka yi haƙuri idan su sun cutar da kai. Kai ta ɓangaren ka, kar ka yadda ko ta wani hali ka cutar da su. Ta ɓangaren su, idan su suka cutar da kai, ka shanye, ka yi kamar ma ba abin da ya faru, ka yafe musu, ka kau da kai. Wani yana daga cikin al-khuluqul hasan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya a wannan hadisin da biyu da shi. Sannan na ƙarshe, saboda lokaci, shine wato talqul wajh, sakin fuska. Ya zamo ba kullum wato fuskar kamar fuskar shanu ba, in ka haɗu da mutane ka sake musu fuska, ka musu magana mai daɗi. A bakinka kar su ji wata maganar da za ta ɓata musu rai. Idan sun kalli fuskarka, wato ya zamo fuska ce da za ta sa musu farin ciki, ba ta sa su wato su shiga wata damuwa ba. Ka sake fuska. Wanda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani hadisi, yake cewa wato alkalimatu tayyiba sadaka. Kalma mai daɗi ita kanta sadaka ne. Sannan yake cewa kada ka raina wani aikin alkhairi. Wato ko da kuwa ka haɗu da abokinka ne, ka haɗu da wani mutum kana wato da sakakkiyar fuska. To idan ka yi waɗannan abubuwa guda huɗu, to haƙiƙa ka yi wa mutane mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali. Idan ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to haƙiƙa wato ka yi amfani da wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duka waɗannan abubuwa guda uku idan muka kalle su kamar yadda muka ambata a na farko da na biyu, wanda na uku lokaci bai zai ba dama ba, amma abu ne da kowa ya riga ya sani. Duk mutumin da yake da mu'amala mai kyau da mutane, wato yana zama a cikin mutane wato tamkar wato a wani sarki. Duk inda ya zaga mutane suna ƙaunar shi, suna girmama shi, suna mutunta shi. Duk abin da za su yi su ga cewa sun faranta mai, zaga wato shi ne abin da suke yi. Kaga ya bayar shi abin ya dawo mai. Idan an je kiyama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wato a cikin ayyukan da ɗan adam zai aikata, wato babu aikin da yake da nauyi a mizani, wato kamar ya zama wato kana da kyakkyawan ɗabi'a wajen mu'amalarka da mutane. Mizanin ka zai yi nauyin gaske. Kuma idan ka zamo mai kyakkyawan ɗabi'a wajen mu'amalarka da mutane, za ka iya samun ladan wanda yake azumi baya shan azumi. Ma'ana yana azumi koyaushe, yana kuma tsayuwar dare a koda yaushe baya bacci. Wannan kawai za ka same shi ne ta hanyar yi wa mutane mu'amala mai kyau. Kaga a duniya ka amfana, a kuma gobe kiyama ma ka amfana. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Waɗannan wasiyu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimaka mana, ya ba mu ikon mu iya ɗabbaka su a rayuwar mu. Domin abu ne da mun sani, kuma wannan duk abin da muka faɗa duk maimaici. Abin da ya rage kawai shine wato mu ɗabbaka su, mu yi aiki da su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon mu ɗabbaka su, ya kuma karɓa mana abin da wato muka faɗa a wannan majalisi wanda yake daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, ya ba mu iko aiki da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya ganar da mu abin da yake shine daidai ne, ya ba mu ikon mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.